صديقا لليتيم حميما، وامسح بكفك رأسه سترى على كفيك زهرا بالشذا مفعوما. انظر إلى وجه اليتيم وهب له عطفا يعيش به الحياة كريما. حسب اليتيم سعادة أن الذي
Wanda rana ce wadda wannan kwamiti mai albarka na Lajnatul Aitam wal Muhtajin, wato kwamiti na kula da marayu na wannan cibiya Mu'assasatu Sheikh Abdullahi Gwandu, yake gabatar da tallafi zuwa ga marayun da wannan kwamiti yake ɗaukar nauyinsu. Kasancewar ƙurewar lokaci, muna yi ma dukkanin baƙinmu barka da zuwa tun daga mu'assis na wannan wuri tare da kuma waɗanda duk suke a wannan babban bagire, muna musu barka da zuwa. Insha Allah za mu fara da buɗe wannan zama da addu'a, inda za mu ba Malam Buhari Sakeku ya gabatar mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله.
Allah shi karɓa mana. Sai abu na biyu, za mu kira ɗalibi Abdullahi Isa ya karanta mana ma tayassara min Alƙur'an.
Ba su riba abin ba yana zuwa haka nan. Ba sun sami ɗan natsuwa. Kayan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Masha Allah, barakallahu fik wa fataha Allahu alaik. Sai abu na gaba shine jawabin maraba da baƙi daga mataimakin shugaban wannan kwamiti, Malam Musa Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka a wannan lokaci mai tarin alkhairi, a wannan haɗuwa tamu mai tarin albarka.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna kyautar imani kuma ya sanya mu a cikin mafificiyar al'umma, ita ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, abu na farko, muna yi wa manyan bakinmu da suka halarci wannan taro mai albarka barka da zuwa, irin su babban malaminmu, babanmu Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, Allah saka masa da alkhairi ya ƙara masa lafiya. Muna wa Alhaji Zubairu Mai Wada barka da zuwa a wannan haɗuwa tamu. Muna wa Malam Buhari sannu da zuwa. Sannan muna wa Alhaji Abubakar Kura da sauran 'yan uwa dai ga sunan da dama. Muna wa kowa barka da zuwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala yanda yasa suka zo lafiya, Allah mai da su gidajensu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda duk ya taimaka mu wannan tafiya ko wannan lajina ɗin da shawara ko kuɗi ko abinci ko makamantan ire-iren wannan, muna fatan Allah saka masa da alkhairi ya sanya shi a cikin mizani. Muna ƙara godewa Allah da samun ire-iren su malam da suka yi wannan tunane na cewa a kafa wata ƙungiya ta taimaka wa marayu 'yan uwa wanda mahaifi ko mahaifiya ko kuma wanda ya rasa mahaifi ya rasa mahaifiya, to a samu wasu bayan Allah waɗanda za su ba da gudunmawa da dukiyarsu, abinda Allah ya kore masu, su taimaka masu don su shafe masu hawayensu. Yadda mai uba zai wala, haka su ma za su yi dariya. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala saka musu malam da alkhairi da suka yi wannan tunane. Sannan duk wanda ya ba da gudunmawa tashi da shawarar shi da kuɗin shi da menene nashi, Allah saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun saurari jawabin maraba da baki daga mataimakin shugaban wannan kwamiti, wato Malam Musa Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Sai abu na gaba shine jawabin shugaban wannan kwamiti mai albarka, wato Alhaji Shamsuddin Sani Dahiru, wanda za mu saurari jawabi a gare shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma dukkan yan uwa, tun daga babanmu jagora mu'assis na wannan mu'assasa da kuma mataimakin shugaban kwamitin masallaci na Umar ibn Khattab da sauran dukkan 'yan uwa da kuma yara wanda ke ƙarƙashin wannan tafiya, wato marayu, da kuma iyayensu mata da sauran mabukata mahalarta wannan zama, barka da zuwa wannan taro. Alhamdulillahi, alhamdulillah. Daga farko muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ya nuna mana wannan lokaci, wanda shine karo na huɗu na wannan lokaci na shekara, lokacin sallah, wanda ake gabatar da irin wannan gudunmuwa ga marayu wanda ke ƙarƙashin wannan tafiya, wanda tun farko an fara da marayu kamar ƙasa ga 50, wanda yanzu insha Allah ƙarƙashin wannan tafiya muna da marayu 75, 17 mata, 58 maza, wanda su aka yi rijista a ƙarƙashin wannan tafiya kamar yadda jawabai sun ka sha gudana ko gabata akan wannan al'amari. Yanzu Allah ya kawo mu wannan lokaci na cikin watan Ramadana, wanda a wannan lokaci ne an ka fara wannan tafiya, kuma insha Allahu za a gabatar da gudunmuwa gare su kamar yadda kuka gani a nan, tare da wasu marayu ma waɗanda ba a yi rijista ba ƙarƙashin wannan tafiya da kuma wasu daga cikin buƙata. Insha Allahu za a gabatar da wannan gudunmuwa ga aƙalla mutum tun daga cikin su marayun da sauran mabukata da kuma waɗanda ma ba a yi rijista ba, aƙalla mutum 180 zuwa sama. Sannan kuma su marayu wanda ke cikin wannan tafiya, maza za a ba su kamar da kuka gani Za a ba su ko shadda ko yadi da kuma shinkafa kamar yadda za ku iya gani 5 kg, sannan kuma da kuɗin ɗinki. Sannan su kuma mata insha Allah za a ba su turmi na atamfa, da kuma wasu kuma daga cikinsu akwai takalmi da aka samu gudunmuwa, aƙalla kusan mutum 10 zuwa sama za a ba su takalmi wanda za su sa, da kuma kuɗin ɗinki da kuma su ma shinkafa. Sauran mabukata kuma muna da gudunmuwa da muka samu ta dawa da gero, su ma wasunsu za su samu turmi, wasunsu kuma za su samu kaya wanda an kai amfani da su kuma masu kyau insha Allahu, tun daga yara har manya da dai duk abin da ya sawwaka. Amma su dai wanda a cikin ƙarƙashin wannan kwamiti insha Allah kowa za a ƙara mai da ₦1,000, wato kuɗin ɗinki. A wannan gaba sai mu ce muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaba 'yan uwa koyaushe a ƙarfin gwiwa na ba da gudunmuwa ga wannan tafiya domin ganin cewa an yi nasara, wanda ba tare da samun gudunmuwa ta 'yan uwa ba wannan al'amari ba zai yi ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin jinƙai wanda kowa ke yi domin ya ga cewa wannan al'amari ko kuma ya ba da gudunmuwar shi ga marayu, wanda shi ma koyaushe ba a san ta sadda ta Allah za ta zo ba, wanda kowa na da baya gwargwado. Da fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa mu amfana, Allah ya sa kuma ya kai mizani na wanda suke ba da gudunmuwa da kuma duk masu ba da gudunmuwa, wato duk 'yan kwamiti wanda a koyaushe dare da safiya da rana wani buƙata a haɗu a tattauna, musamman a sakatare za a haɗu a tattauna, a ba da shawarwari, a nemo duk inda za a samu gudunmuwa domin ganin cewa wannan tafiya ta dore. Da fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari takaitaccen jawabi daga shugaban wannan kwamiti, wato Alhaji Shamsuddin Sani Dahiru. Allah ya saka da alkhairi da dukkanin faɗi tashi da kuma ƙoƙari wanda ake yi safe, rana, dare domin ganin wannan kwamiti ya ci gaba kuma ya ƙarfafa. Allah ya sa shi akan mizani na lada da sakamako a cikin ayyukanmu. Sai abu na gaba shine takaitacciyar nasiha daga bakin mu'assis, shugaba na wannan mu'assasa kuma limamin masallacin Umarul bin Khattab, wato Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, manyan baƙi mahalarta tun daga ma'ajin mu'assasa Alhaji Zubairu, mataimakin shugaban kwamitin masallaci, shugaban kwamitin marayu, shugaban kwamitin ayyukan alkhairi na wannan mu'assasa, da dukkan sauran mahalarta da waɗanda suka taru domin su, su ne marayu da dai sauran mabukata. Ina gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falillahi alhamdu wal minna, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya koma nuna mana irin wannan rana, kuma a cikin wannan shekara, a cikin wannan wata mai albarka, a cikin kwanuka 10 na ƙarshe na watan Ramadana, da wannan kwamiti na marayu na tallafa ma marayu da mabukata ya koma gayyato al'umma domin gabatar da tallafi. Alhamdulillahi, kamar yadda duk mahalarta suka gani, an samu ci gaba ƙwarai bisa ga inda yadda aka saba. Wannan abin da muka so kenan, a ga cewa kullum ana samun ci gaba, kullum ana samun ci gaba. Yan uwa waɗanda aka neman su ba da gudunmawa, gudunmawar nan da kuka bayarwa ga wannan kwamiti na marayu ita ce aka haɗuwa kuma a gabatar ma waɗanda kun ka ba da gudunmawar nan kun ka ce a ba su, tun daga su marayu waɗanda a ƙarƙashin wannan kwamiti har ya zuwa sauran marayu da an ka ɗauko da kuma buƙata. Ga gudunmawar nan taku da kuka babbaya, kuɗaɗe, suturori, kayan abinci, to ga ta ita ce aka gabatar masu wa'annan.
Mabukata kamar yadda aka gani. Kuma kamar yadda an ka sani, ko da ma ita wannan cibiya ta Abdullahi Gwandu, tunda an ka assasa ta, kahin ma ƙarfafuwar shi wannan kwamiti na marayu, tana da wani kwamiti na ayyukan alkhairi mai zaman kanshi, wanda shi ma yanzu yana nan yana shirye-shirye, za a tafi wurin 'yan gudun hijira, ana nan ana haɗa kayayyaki da kuɗaɗe da abinci, za a tafi a wurin 'yan gudun hijira su ma a je a kai musu tallafi. Kamar yadda duk a ƙarƙashin wannan mu'assasa, haɗin gwiwa da kwamitin masallaci, ake da tsari na ciyarwa a cikin watan azumin Ramadana. To banda wannan tsari ma, akwai tsari na wanda tun da an ka fara watan Ramadana ake da shi na gabatar da tallafi ga mutane masu neman magani, watan sayan magani, masu matsaloli, wanda yake insha Allahu daga hita daga Ramadana zuwa yanzu, a nan ɓangaren masallaci waɗanda aka gabatarwa, insha Allahu an taimaka ma mutum fiye da 300 a cikin masallaci. A ɓangaren wajena waɗanda suke aka yi gudanarwa da waɗanda suke a nan kamar ni ne suke naɗawa, ko kuma su ce ga wata amana sun bayar, ba su ce a kai kwamitin ayyukan alhairi ba ko menene, a'a, suna son ni da kaina in samu mabukata in ba su. Daga fara Ramadana zuwa yanzu an taimaka ma sama da mutum 160 na irin waɗannan mutane. To abin wannan, 'yan uwa musulmi, ko da ma yau tahiya ta addini, dole ya zama cewa a tahi tare da tallafa wa mutane. Ba za a tsaya wa'azi ɗaya za a yi ɗin ba da karantarwa da sauransu. Dole a hito da tsare-tsare. Tun da an ka assasa ita wannan mu'assasa, a tsarin mulki da akwai ɓangaren tallafa bayan Allah. Shi yasa tun sannan aka gana ana zuwa asibitota, ana menene da sauransu. Harkar 'yan gudun hijira, muna gode ma Allah, ita wannan mu'assasa ta ɗauki gudunmawa, ta kai Jos, ta kai Kaduna, ta kai wurare daban-daban. To nan ma a faɗin jiha an daɗe ana yi. 'Yan uwa waɗanda muka cewa su ba da gudunmawa, manufanmu a wurin wannan gudunmawa ɗin, waɗanga ɓangarori da muke da su, in na marayu ne, a miƙa shi a ɓangaren marayu, musamman ma a yanzu ko kwanan nan a ƙarƙashin kwamitin da'awa na Kulliyatu Zahara an tallafa ma wasu 'yan gudun hijira waɗanda sun kai kama a ce 60 da wani abu da wani ɗan abin da ya sauƙaƙa kayan a yi wannan tsari, wanda an ga lalura ya kama dole a tashi a je a nemi 'yan gudun hijira. An tallafa ma 'yan gudun hijira sun kai kan irin wannan watan sama da 60 da wani abu. To don haka 'yan uwa su sani, alhamdulillah, ana nan ana ayyuka irin waɗannan kuma za a ci gaba. Kiran mu ga sauran mutane, yana daga cikin abin da Allah ka so, tallafa ma marayu, taimaka ma marayu, taimaka ma mabukata. 'Yan uwa su ba da gudunmawa. Wani abu kai mai sauƙi ne, sai ka zo ka ba da gudunmawa, shi kwamiti ya tsara ya binciko waɗanda zai gabatarwa. Wani yana da matsalar shi, yaushe zai iya haɗawa har ya zo ya auna, ya zo da turame da yadudduka ya ba 'yan marayu ko ne. To amma in ga kwamiti wanda ya tsara wanda zai aikin nan, sai ka zo ka ba su su bisa ga amana da gaskiya, su je su gabatar da aikin nan. Muna kira ga al'ummar musulmi a ƙara tashi tsaye. Lokaci ya yi na a tashi tsaye, kowane ɓangare, kowace cibiya, kowane masallaci, kowace ma'aikata, wajen ganin tallafa ma marayu da mabukata. Da haka Allah zai dibe mu da rahama. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Babu abin da Allah ka so kamar ba da gudunmawa, babu abin da Allah ka so kamar tallafa ma wani. To balle maganan maraya, wanda Allah ya yi magana fiye da wuri nawa a cikin Alkur'ani mai girma game da sha'anin maraya, game da kulawa da maraya, game da renon maraya. Wannan tsari da ake da shi, yan uwa, ba irin wanga agajin ba ne kawai in an ba marayu ɗin ga shikenan sun tafi, ba irin wannan ba ne. Kamar da shi shugaban kwamiti ya bayani, akwai waɗanda ɗauke ake da ilimin su, ilimin nan na addini da na zamani, ana biya masu kuɗin makaranta, ana kulawa da uniform ɗinsu, ana menene, hatta da tallafi daban-daban, har sha'anin lahiyarsu. Kaga a ce an ɗauki maraya gaba ɗaya da ilimin shi ne da na zamani, Ba ƙaramin ci gaba ba ne, wanda wata rana son muka yi mu ga wasu a jami'o'i ma insha Allah sun ƙare. Matuƙar wannan kwamiti zai ci gaba da samun taimako gare ku, ya ku 'yan uwa maza da mata masu ba wannan kwamiti gudunmawa, to yaran nan wanda an ka ɗauka marayu har jami'a ba za a tafi da su. Amma duk wannan ba zai samu ba sai in al'umma sun ƙara ci gaba da ba da gudunmawa, da kai ma ka zo ka ce na ɗauki maraya biyu, na ɗauki maraya uku, na ɗauki kaza, kamar yadda aka gudanarwa. Muna roƙo ga Allah ya saka da alkhairi ga dukkan mutanen da ka ba da gudunmawa bisa ga irin wannan aiki. Muna roƙo ga Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa bisa ga ɓangarori na ayyuka waɗanda aka ɗauko a cikin wannan cibiya ta Abdullahi Gwandu ta Musulunci. Muna roƙo ga Allah ya saka da alkhairi ga dukkan ƙungiyoyi da makarantu da cibiyoyi waɗanda sun ka ɗauki matakai na tallafa ma marayu da ba da gudunmawa ga abin da ya shafi ɓangaren mabukata. Muna roƙo ga Allah, muna fadanci da irin wannan aiki. Allah ka karɓan mana, ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Inda ana cikin aminci da zaman lafiya da ƙara rilwanta arziki, da yanzu abin ya wuce haka. Wasu suna son yi, abin ya ɗan yi kaɗan. To muna roƙo ga Allah ya taimaka mana. Waɗanda ka gudanar da wannan aiki da tsaye ba dare ba rana, tun daga shi shugaban kwamiti Malam Shamsu Sani Ɗahiru, sakatarensa da sauran dukkan mataimaka, za mu cewa Allah saka musu da alkhairi, kuma ba su ƙarfin gwiwar wannan amana da aka ɗora musu su ɗora su ci gaba, da dukkan masu tallafawa ta ɓangaren yaɗa al'amura a cikin kafafen watsa labarai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari takaitaccen nasiha daga mu'assis jagora na wannan tafiya. Allah ya saka da alkhairi. Sannan mutane da dama waɗanda suke ba kwamiti gudunmawa kala-kala, Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Sai abu na gaba, za mu gabatar da sakatare na wannan kwamiti, saboda mun kawo gaba ta kaddamar da waɗannan kaya zuwa ga marayu waɗanda za a bawa. Insha Allah za mu kira sakatare Malam Aminu Yakuba domin ya gabatar da ta yanda wannan rabon zai kasance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah yanzu za mu kira ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya zo sai a hannunta masa kayansa. Za mu fara da ɓangaren maza, Muniru Bashir.
Gaskiya haka dai za su yi tsammani.
Tsaya kai, ɗan tsaya. Hotuna ka kai. Ba hotuna ba. Renin wayo in ba su ga in ci hoto da wancan da dai.
Za mu kira tirejara na cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu domin ya hannunta ma waɗannan kaya, Alhaji Zubairu Moda. Na farko, Muniru Bashir.
Abu Ammar. Can a daidai an koma.
Salisu Abubakar.
Mic ɗin nan.
Salisu Abubakar, Fahad Suleiman, Aminu Ismail, Abdullahi Abdurrahman. Ku taso.
Ku zan ƙibi ta can.
Salisu Abubakar. A'a, koma ba kai ba. Aminu Ismail. Fahad Suleiman. Ka Aminu, zo. A bashi amfani. Fahad Suleiman. Bashi amfani. Abdullahi Abdurrahman. Abdullahi Abdurrahman, Usman Ibrahim.
Abdullahi Abdurrahman, Usman Ibrahim. Abdullahi Abdurrahman. Ibrahim.
Kun raba mana hankali.
Abubakar Abdurrazak.
A kore sai da kun ka koma can shi yasa suka fese, amma in mun tsaya don nan dole.
Abubakar Abdurrazak, Aminu Ibrahim.
Wanda ya zo ya bi can kuma. Rayan doyin tare kan wanda.
Aisha Yusuf. Tun goma ke. An rubuta sunanta.
Ya ba ma buƙata ya ta ɗan abu.
Eh, mutum 10 kenan.
Kaga wancan shi wancan nan ya
Aisha Yusuf. A ba ta envelope.
Kana hotuna?
To Alhaji, muna godiya, Allah saka da alheri.
Wa kai?
Ina yi shi a mai kuna ba mu baya.
Sai na gaba muna da Zainab Shehu, Jamilu Yahaya, Abubakar Junaidu, Suraju Abubakar, Shafi'u Ibrahim, Abubakar Muhammad, Sadiq Lawal Garba, Khadija Lawal Garba, Ruqayya Ismail, Hafiza Yahaya. Inda zan gayyato mataimakin ciyaman na kwamitin masallaci, Alhaji Aliyu Muhammad Anka, Santurakin Anka.
Hassan. Hassan.
Su biyo ta haka.
Ku koma can sai su rinƙa zuwa ta nan.
Su biyo ta haka.
Ka cire mic.
Ciro ma ɗan amso mana mic.
A'a, batta can.
Batta can. Gyara na wuri. Kai. Kai. Ku zagaya ta can. Duk ku zagaya.
Sadiq Lawal Garba.
Na mic ɗin. Ga hoto. Ke ɗaga nan.
Ina Ruqayya Ismail?
Malam.
Ke ba. Khadija Lawal Garba. Ga Ruqayya.
Ba a gani wallahi. Sai sun ɗan matsa.
Khadija Lawal Garba.
Na biyu kuma malaman ka ce ba a ganin yara. Ko ya ɗan yi ta bayan can. Ɗaukan nan, ka gane.
Jamilu Yahaya.
Sai na cire abu.
Abubakar Junaidu. Ina Zainab Shehu, ta ansa? Aisha Yusuf ta ansa? Zan kai muna godiya, Allah saka da alheri. Suraju Abubakar. Eh, bai ansa ba, ba shi. Abubakar Muhammad bai zo ba? Ok, to. Muna godiya.
Zagayowa ta can. Su rinƙa zagayowa ta can.
Abun ga ka tai ka yawo.
Sai na gaba, Ismail Aliyu Sahabi, Halima Abdullahi, Abubakar Rabi'u, Hassan Sani, Husaini Sani, Yusuf Rabi'u, Kabiru Junaidu, Nasir Sani, Fatima Yusuf, Suhaibu Musa, Zainab Ibrahim, Suhaibu Musa. Inda za mu gayyato ciyaman na kwamitin masallaci, Injiniya Rabi'u Sa'idu Boriki, domin ya gabatar masu da wannan gudunmuwa. Hassan Sani? Hassan Sani.
Eh, yana da shi. A bai da shi. A cire. Hafiza, ina Hafiza?
Haka.
Nasiru Sani yana ciki.
Sani ga wata ba ka liba man kala. A to ai tsawon na kashe saukan mu.
Hafiza ko bacci ta kai? Fatima Yusuf ta ansa. Fatima Yusuf. Aliyu Abdullahi, ki ansa? Zo ki ansa. Ranka daɗe, muna godiya, Allah saka da alheri. Sai na gaba, Zainab Ibrahim, Sauratu Isa, Sharhabilu Ilyasu, Muawiya Aliyu, Mustapha Nura, Shamsu Bala, Ibrahim Bala, Usama Lawali, Hassan Usman, Ahmad Isa.
Dan rage waɗannan wurin da a gani a samu wasu. Kaji? Dan yi wasu dan gaba ɗaya ana kara. Ka gane? Sai a kula su ko waɗanga na gaba ɗin kawai.
Inda yanzu haka na ga halartowa ɗaya daga cikin iyaye mata na wannan kwamiti, Hajiya Asma'u Abdullahi Moriki, muna mata barka da zuwa, sannan kuma sai ta zo gaba domin ta ƙaddamar da waɗannan marayu gudunmuwarsu. A ita da su da canji a ba ta da canji. Ga Saudatu Isa. Sharhabilu Ilyasu. Zainab Ibrahim. Sharhabilu Ilyasu. Sai Zainab Ibrahim. A bata. Eh, babu. Sai Mustapha Nura. Gaji.
Ya riƙe can.
Sai Ahmad Isa. Shamsu Bala. Muawiya Aliyu. Eh, yana da. Ga nan Shamsu Bala.
Ai shi wallahi sun kai da
Ibrahim Bala. To kwano ta mai na Ibrahim Bala. Shi Shamsu Bala. A bashi da Shamsu Bala da Ibrahim Bala. Yawwa, ba shi su. A'a, za a ga takarda na rubuta gida guda. To a sa mai 10 da. Eh, a ba su sai an shi wancan. Yana da envelope. Ajiya, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. Kai ka yi tsaye ba baka ba?
10 ne, mun haɗe su gida guda. Shamsu Bala Ibrahim Bala. Ba ba ka ba kai? Hassan Usman.
Wurin bai cika biyu da rabi ne. Shi ya samu ka gami su gida guda, ta gida guda.
To Hajiya, muna godiya, Allah saka da alheri. Yanzu na gaba, Ahmad Adamu, Abdulmutallib Ishaqa, Aliyu Umar, Jamilu Isa, Ibrahim Mu'azzam Isa, Abdulmutallib Kamis, Abdullahi Tiyaminu, Shamsuddin Yusuf, Asiya Abdullahi, Maryam Hassan Sani. Inda zan kira ciyaman na kwamitin ayyuka alheri, Alhaji Abubakar Gora, domin ya gabatar masu da wannan tallafi.
Hassan, kai masu can.
Ahmad Adamu. Abdulmutallib Ishaqa. Aliyu Umar. Jamilu Isa. Ibrahim Mu'azzam Isa. Abdullahi Tiyaminu. Shamsuddin Yusuf. Shamsuddin Yusuf. Asiya Abdullahi.
In ka matsa ka ba.
Maryam Hassan Sani.
Alhaji.
Maryam Hassan Sani. Bata zo ba. Alhaji, muna godiya, Allah saka da alheri. Sai na gaba, Ruqayya Ridwan, Yahya Bala, Abdulaziz Aliyu, Abdurrahman Bello Bature, Abubakar Bello Bature, Sumayya Isa, Khadija Sani Ibrahim, Abubakar Sani, sai Shamsuddin Usman, Sumayya Yahuza. Suna ji ko? Su taso. Inda yanzu zan kira na'ibin masallacin Umar bin Khattab kuma mataimakin shugaban mu'assasar Sheikh Abdullahi Gwandu, Dr. Rabi'u Shehu, domin ya gabatar musu da wannan tallafi. Saboda muna da matakai waɗannan kusan duk masu yin diploma ne. Abubakar Sani. Shamsuddin Usman. Ruqayya Ridwan. Khadija Sani Ibrahim. Ahan, Sumayya Yahuza. Sumayya Isa.
Ba ba da Sumayya ba ta da takalmi. Atamfa ce kawai. To, Dakta, muna godiya, Allah saka da alheri. Ku zo mana, ku yi gaba. Wanda ji an kira shi ya zo ya amsa. Abdurrahman Adamu. Eh, ka tsaya can kuma za a baka. Dokta, muna godiya, Allah saka da alheri. Kai kana haka wakilta? Abdurrahman Abdullahi. To zo ka amsa masa. Ba babba ba ne sosai. Muna da sauran.
Ɗan ƙarami ne baba.
To. Dokta, muna godiya, Allah saka da alheri. Bello Hussaini Suyuti, Nusaiba Usman, Ashiru Yahuza, Adamu Ma'azu, Sahabi Sahabi, Abdullahi Idris, Hussaini Bello, Hassan Bello, Abdullahi Isa, Abdullahi Isa, sai Khalid Nasir, Suleiman Abubakar.
Yana cin amanar media.
Wata media. Kai. To ka ɗauki mi.
Wanda zai gabatar masu za mu kira Malam Buhari Sangeku.
A bambanta waɗanga mabuƙata ne.
Ina takarda ta? Abdul.
A'a, su mabuƙata ne. Kai abin yana ga ya zama.
Nusaiba. Sahabi Sahabi. Adamu Ma'azu. A ba shi sai ya bashi. Wannan ne duk cikin kwamitin suke masu diploma.
Ka san man kira ta.
Shi marayu waɗanda kan diploma wancan. Waɗanda aka kira duk sun zo? To, malam, muna godiya ƙwarai a yi da waɗanda sa. Hajaru Isa, Abdulmumin Yusuf, Abubakar Lawali, Muhammad Mai Nasara. Malam, muna godiya, Allah saka da alheri. To, da wannan ne muka kammala kusan waɗanda kwamiti yake ɗaukar nauyinsu. Kamar yadda kuka gani abubuwan da aka gabatar tun daga tallafin shinkafa, kayan ɗinki da kuɗin ɗinki da kaya. Akwai wasu waɗanda kuka ga ba mu ba su envelope ba, to kasancewa mun samu wasu bayin Allah sun ce za su ɗauki yaro 10 daga cikin kwamitin su yi musu ɗinki, a ɗinka musu kayan su lahiya lau, sawa kawai za su yi. Shi yasa suka ga ba mu hannunta musu ba. Bayan mun kammala za mu ɗauke su, za mu je wurin wancan mai ɗinkin domin a ɗinka musu kayan su. Allah sa mu dace. To sai mu Duk ina da su wanda su. A kwashe su. Eh, har waɗanda shi.
Shi ne nan za ka zo ka gitto man gaban kyamara kana ma da wata gaba na
Waɗanda ya dodo. Muna da Ma'azu Halil, Safiya Ma'azu, Ma'azu Halil, Safiya Ma'azu, Mala Ahmad Aliyu, Mala Abubakar Mai Gari, sai iyalan gidan Allah Rama Abdulhadi. Ina iyalan gidan Allah Rama Abdulhadi? Iyalan gidan Allah Rama Abdulhadi. Yanzu shi yana wancan cikin wancan waɗanda a cire guda biyar na mata, guda biyar na mata. Akwai ita Hafiza.
To yayi. Wallahi haka ne, gaskiya. To yayi, zan ma malam bayani. To zan gaya malam insha Allah. To yayi, zan gaya malam, zan gaya malam insha Allah. To yayi insha Allah.
Ina malama Safiya? Inda zan gayyato limamin ba da sallar azuhur, Malam Hamza Sani Garbadu, domin ya gabatar da wannan tallafi ga waɗannan bayan Allah. Limamin azhar na masallacin Umar bin Khattabi. Eh? Gashi nan. Safiya Ma'azu. Malin Sani Jauri, waɗannan za ka zo ka an san masu je da shi.
Ledan nan kakka kace wallahi.
Iyalan gidan Allah Ramma Abdulhadi.
Ina iyalan gidan Allah Ramma Abdulhadi?
Baba Sharu. Ina? Eh, ai duk waɗanda aka za a ba su abin gan to. Eh, iyalan. Yawa, shi ke waɗanda na marayu ne. Yawa, mama su Safiya. Yawa, ita malama Safiya. Eh, to ki tai da su. Su je can wurin, akwai kayan da za a duba musu.
Guda ne nake. Wallahi guda ne nake. Wallahi guda ne nake gaba.
Ina Maryam da Hafsat da Abubakar, waɗanda Dr. Rabi'u Shehu turo? Maryam da Hafsat. Maryam, Hafsat, Abubakar. Ina suke? Maryam. Maryam Muhammad. A dokar kulli guda sai a ba ta guda. A'a, ba ta ita ma. Ita ma ba ta. Ban sani. Waɗanda. Hafsat, eh, ba ta.
Tana yi mata.
Ina Abubakar? Abubakar. Ina Abubakar Ibrahim? Ta ba kai Abubakar ba? Eh? Kai, ya suna? Ina Abubakar wanda Dr. Rabi'u Shehu ya turo shi? Eh? Ya zo to yanzu.
Ya sai a.
Taimaka wa mutane. Yanzu kana raba da 'yan gudun hijira aka raba masu Ƙur'ani.
Fauziya, Fauziya, Fatima, wurin Dr. Muhammadu Haruna ya turo. Ina suke Fauziya da Fatima? Fauziya da Fatima. Fauziya wa kike? Fatima wa? Eh? Fatima Sani, wa turo ki? Shine Fatima rubutu sunanta da farko. A ina su, ina yarinyar? Ina ta su ne? To, okay, to ba ta ki anshi na Fauziya da naki da na Fauziya. Rakiya Shitu. Rakiya Shitu, Kwazo Muhammad.
Sunanka?
Jamilu Yahaya.
Jamilu Yahaya. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafi?
Eh, ina ɗaya daga ciki.
Na, da me da me ka samu?
Na samu shinkafa buhu da shadda yadi 5 da kuɗin ɗinki.
Wane farin ciki za ka nuna wa masu kallo akan wannan tallafi da ka samu?
Gaskiya na ji daɗi inda aka taimaka min zuwan wannan azumi da kuma lokacin sallah ya kama, kaga na samu kayan da zan abun nan da su da abincin da za a ci.
Sunanka?
Jamilu Yahaya.
Jamilu Yahaya. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafi?
Eh, ina ɗaya daga ciki.
Na, da me da me ka samu?
Na samu shinkafa buhu da shadda yadi 5 da kuɗin ɗinki.
Wane farin ciki za ka nuna wa masu kallo akan wannan tallafi da ka samu?
Gaskiya na ji daɗi inda aka taimaka min zuwan wannan azumi da kuma lokacin sallah ya kama, kaga na samu kayan da zan abun nan da su da abincin da za a ci.
Salisu Abubakar, kana daga cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi?
Ina daga ciki.
Da me da me ka samu?
Na samu buhun shinkafa da shadda yadi 5 da kuɗin ɗinki ₦1000.
Wane farin ciki za ka nuna wa masu kallo dangane da wannan?
Kuma ni ma idan na samu zan taimaka insha Allah.
Kana daga cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi? Da me da me ka samu? Wane farin ciki da kuma godiya za ka yi akan abin da ka samu?
Muna godiya ga wanga kwamiti.
Suna?
Sunana Murja Ahmad. Muna godiya ga wanga kwamitin na marayu, Ubangiji Allah saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.